Daga cikin dalilai da suka haifar da wannan wato matsala ta tsadar rayuwa akwai aulama, wanda wannan shine sababi mafi girma. Aulama. Me aulama? Aulama shine globalization. Duniyar yau ta zama ɗaki ɗaya. San ake rayuwa ta tafi a bai ɗaya. Wannan ya san abin da wannan yake ciki, wancan ma ya san abin da wancan yake ciki. To zamowar duniya ɗaki ɗayan nan, mun zama kamar muna rayuwa ne ala sa'idin wahid. Yanzu duniya mun zama kamar kawai dukkanmu a ƙasa ɗaya muke. To wannan zamowar duniya kamar gida ɗayan, babu abin da ya taka rawar gani a wannan harkar ta hauhawar farashi kamar wannan. Saboda haka wannan ya saka masu kuɗi a duniya duk inda suke suna leƙa kasuwannin duniya, suna leƙa kasuwannin duniya su ga wace kasuwa ce in suka shiga za su fi cin riba. Kwararowar masu harakar zuba jari zuwa ƙasashe, wannan yana cikin abin da ya taka rawar gani wajen hauhawar farashi. Wannan yana cikin abin da ya haifar wato zuwan kwararowar tultulowar masu kuɗi daga ƙasashe su shigo ƙasarku da sunan za su yi investing, za su sa jari. Wannan yana cikin abin da ya taka rawar gani wajen rugujewar tattalin arziki, wajen tsadar rayuwa. Wannan ya taka rawar gani ƙwarai da gaske. Su kuma abin da ya taimaka wajen wannan kwararowar tasu shine samun kanmu a wannan global world din. Domin da duniya take rarrabe, wannan yana duniyarsa, wannan yana duniyarsa. Zaka samu wanda yake wata duniya bai san me nake ciki ba ni a nan, ni ma ban san me yake ciki ba. Yanzu kuma kowa ya san abin da kowa yake ciki. Saboda haka ka san farashin mai a ƙasarka, kuma yanzu in kana so ka san nawa ne litar mai a America, a Ingila, a Germany, a Saudiya, a Qatar, a Oman, a Bahrain, duka za ka sani. Kana zaune a nan, kana zaune a nan. Kwanon shinkafa yanzu kana zaune a nan zaka ji price ɗin a Najeriya. In kana so ka san price ɗin a Niger, a Cameroon, a Chadi, a America, a Ingila, duka zaka ji. To wannan ya sa masu kuɗi, musamman 'yan jari hujja, sun ɗebo kuɗaɗe suna neman ina ne za su je su saka jari. Su kuma babban abin da yake gabansu a ci riba tsugugu. Idan ba ku manta ba, a 2016, bayan ɗarewar Muhammadu Buhari karagar mulki, masana tattalin arziki sun ba shi shawara cewa Najeriya ta durƙushe da yawa. Idan ana so ta farfado, akwai buƙatar a gayyato masu zuba jari daga ko'ina a duniya su zo su zuba jari. Aka ce wannan zai taimaka wajen kamfanoninmu za su farfado, masana'antunmu za su yunƙuro. Saboda haka kamfanonin idan suka rayu za a samu ayyukan yi, za a samu kaza kaza, za a samu vacant na ayyuka daban-daban. Saboda haka akwai buƙatar gwamnati ta yi duk mai yiwuwa wajen a samu a gayyato, a jawo hankulan masu zuba jari. Wanda yake bibiyar al'amura ya san yi haka. To sai a lokaci guda kuma su masana tattalin arzikin galibinsu, na kan gaba daga cikinsu akwai Sanusi Lamido Sanusi. Ɗaya ne daga cikin fitattun masana tattalin arziki, kuma yana cikin wanda ya ba wa gwamnati shawara a wancan lokacin, da shi da wasu masu ra'ayi irin nasa, cewa idan muna son masu sa jarin nan su shigo, to sai mun karya farashin naira. Domin a wancan lokacin official abin nan a farashi na dala wanda CBN take bayarwa, ina jin baya wuce 150. Ya ce wannan ba zai ba wa masu suka zo suka yi ta zuba jari a hankali a hankali, mu kuma mu ma za mu na ɗaga darajar naira. Bayan sun fara lasa, suna jin daɗin lasar da suke.
Saboda haka mu kuma mu ma mun samu dama yanda daga baya a hankali a hankali darajar naira zai abin nan zai dawo. Wanda wannan ɗaya ne daga cikin ra'ayoyi guda biyu. Akwai kuma wasu masana tattalin arziki cikin Yarabawa, musamman akwai wani fitaccen masanin tattalin arziki wanda ba zan iya halarto da sunansa ba, ɗan Lagos. An yi debate tsakaninsa da Sanusi Lamido Sanusi, BBC ta tattauna da kowannensu. Shi yana da ra'ayin kar a karya darajar naira, domin idan aka karya darajar nairan nan, to ba a san yaushe ne kuma zai farfado ba. Da sunan wai mu encouraging.